Sallam ya rubuta ɗin yana nan a aje. Na manta wani ƙasa ne nan naje muka gani a Istanbul. Shine nace muku naje na ga rawanin Annabi Yusufa da kuma hadda sandan Annabi Musa da ki kuma na ɗakin Ka'aba na da, duka wannan na gani a gwajen. To shi Hiraqalun nan shine ɗan aike a zamanin diplomasiya da ba a kashe ɗan aike, shine kashe manzon Allah ɗan aike. Dalilin da aka zo aka ce sai an yaƙe su. Ba a kashe ɗan jarida a diplomasiya, ba a kashe ɗan jarida, ba a kashe wanda suka kasance 'yan midiya, ba a kashe wato journalist, ba a kashe wato jakada wanda aka aike shi da saƙo, wasiƙa ko saƙo na magana, ba a kashe shi. Ko ana yaƙi, yaƙi ya tsanani, ana ba su wani tuta a zamanin da, diplomasiya na da, za su ba su tuta ko su saka a goshin dokin ko su saka a hulansu ko su saka alama da in kun gansu duk gulmutsin yaƙi ba za a taɓa su ba. To haka 'yan jaridu su ma za su shiga cikin dandazon yaƙi, ba za a taɓa su ba, saboda wannan diplomasiya ne na duniya. Ina fata an gane. Shi yasa za ku gani sun shiga wajen rugugutsi, sun je sun ɗauki report, ku ta mamaki ya aka yi 'yan jaridun nan. A'a, na ji wani yana cewa wai munafikai ne. A'a, ba munafikai ba ne. Sana'a ne mai kyau 'yan jarida idan sun yi aiki yadda ya dace, sana'a ne mai kyau. Kuma za mu ba da tarihin jarida yadda ya faru asali. Ina fata an gane. Da dai mutanen da, ga yadda tarihi yake a gurguje. Asalin mutanen da sun fara aikin jarida daga 'yan kasuwa ne. Idan za ku tafi kasuwa, a aika kasuwa a je. Kun gane? Ko shi Hirakalu lokacin da aka tafi wato Gaza, su Abu Sufyan suka tafi Gaza, ai ya kira su ya tambaye su. To Farisa ɗin nan, bari in yanke tarihin anan.